Assalamu alaikum warahmatullahi wa kamar da kuka sani, sunana Siyuda Ahmad Keke. A yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kawo mana waɗansu application guda biyu wanda su baka dama ka amfani a cikin wayarka ta Android. Mafi yawanci muna ga mutane suna buƙatar waɗansu abubuwa ƙanana, sai mutum abu ya faru da shi haka za ga yana ta tunanin ta yaya zai magance wannan abun. Ta su dama za ga muna bincike akan ta yaya za mu sauwaƙe ma tun kafin abun ya faru da kai. Application na farko da muna kallon bidiyo a cikin YouTube. To amma kuma idan mun kalli bidiyon muka yi download ne, za ga idan kai download din a cikin YouTube yake zama ba ta za a yi ka sauƙi shi akan wayar. Inda kana so ka kalli bidiyon, dole sai ka ƙara dawowa cikin YouTube din. Bayan nan kuma ko da ce baka yi data, an ka daina download din, sannan za ka kalli dukkan waɗannan bidiyon. To wannan application na farko zai baka dama kai download din kowane kalar bidiyo daga YouTube zuwa wayarka. Bayan nan kuma idan ma kana so kana yin kallon a cikin wancan application din, za ka kalle shi ne the same yadda yake kallon bidiyo a YouTube, haka za ka rinka kallon bidiyoyinka a cikin wannan application din. Sannan kuma za ka yi amfani da shi a cikin wayarka ba tare da ka yi amfani da wani application wanda ya saba wa ka'idar wani Play Store kuma Google ba, saboda za ga akwai application da muke amfani da su ya saba ka'idar wani a wayarka kenan, Google Play kenan. A application na biyu shine, so dama za ga wani lokacin da zarar ka kunna wayarka, sannan kuma idan akwai kwamfuta ka a gefe ko kuma wata wayar daban, kana so ka dan yi connecting din wireless din waccan wayar ko kuma wannan wayar zuwa kwamfutar ka, za ga da zarar ka kunna wannan wireless za ga data ta kare. To mafi yawanci akwai abin da yake faruwa idan ka kunna wireless din naka, akwai wani da yake a gefe yake connecting wireless naka, bayan nan kuma yana shanye ma wannan data. Da zarar ya ga wannan wireless din naka zai connect din sa, bayan nan kuma zai ci gaba da amfani da hudarsa. Bayan nan kuma kai kana amfani da shi a wannan wayar taka kuma a wannan computer, za ga data taka ta kare. To wannan application zai taimaka ma ne kai blocking din kowane kalar wireless. Ko da a ce misali wireless din naka akwai password, bayan akwai password kuma kana so daga baya ka cire wannan mutumin ko kuma wanda ya kai connecting din nasa, za ga wani lokacin idan kana amfani da wireless akwai password, to amma kuma akwai dan uwanka haka ko kuma wani kai connecting din wireless din lokaci ɗaya. Kuma wani lokacin da zarar idan ka manta baka disconnect din wannan wireless din nashi ba, idan ka kunna wannan wireless din naka, za ga mutumin yana zukan ma wannan data taka ko kuma wannan wireless din, alhalin kai baka sani ba. To wannan application din zai taimaka ma ne dukkan wani wanda ya connecting din wireless din naka a lokacin da yake amfani, ko da a ce ka gan shi ko da ba gan shi ba, shi wannan application din zai binciko ma dukkan wanda yake connecting din wireless naka, sannan ka cire wannan wanda ya connecting naka. Saboda haka wannan application guda biyu yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce mu yi download din sa. Bayan mu yi download mun ajiye wannan application a cikin wayar mu. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka taɓa mana alamar like, sannan ka tura abokanan ka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, kamar yadda na faɗa muku, wannan application dukkanin su suna da amfani. Na farko zan fara yin bayanin application da zai baka dama kai download din bidiyo daga YouTube zuwa wayarka, sannan kuma kana kallon dukkanin waɗansu bidiyoyi da suke a YouTube zuwa ta cikin wannan application din. Saboda haka ga yadda aikin application ne yake.
Dukkan link na application na zan ajiye muku wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba, za ku ga na ce ga link na application ne, sai ku taba ku download na application. Wanda bai link na application ɗin ba zai iya search ɗin website mai suna www.kktechtube.net. Bayan ka taba cikin nake ajiye dukkan wani link wanda ake download na application. Bayan misali bayan ka ɗauko application ɗin farko wanda zaka na kallon bidiyo a cikin YouTube sannan ka download ne zuwa wayarka, abin da kai shine kawai suka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, sai ka jira application ɗin zai buɗe ma. Already kawai application ɗin zai iya fito ma da waɗansu bidiyoyin the same kamar yadda YouTube yake nuna ma. So amma idan kana so ka download wani bidiyo ko kuma wani bidiyo a cikin wani YouTube channel, abin da aka ga wajen searching nan, sai kai searching ɗin sunan bidiyon ko kuma sunan channel ɗin. Misali zan yi searching ɗin sunan channel ɗina, bayan nan sai ka taba kai searching ɗin ta a cikin wannan application ɗin. Bayan ka searching ɗin channel ɗin da kake so kai download ɗin bidiyon, sai ka zaɓi bidiyon da yake so kai download ɗin, misali kamar wannan. To sai ka jira bidiyon ya buɗe, za ga yana searching a nan. Bayan ya buɗe kamar da kuke gani, already kawai za ka iya kallon wannan bidiyon ta cikin wannan application ɗin. Bayan nan kuma za ka iya ga iya waɗanda suka yi comment a cikin wannan bidiyon. Bayan nan kuma za ga jerin dukkan waɗansu bidiyoyi da suka danganci wannan YouTube channel wanda kai searching ɗinta. Bayan nan kuma ka iya download ɗin kalar bidiyon ko kuma kowane irin bidiyon da yake so kai downloading. Bayan nan zaka iya zaɓa, misali wannan sautin kake so kai downloading ko kuma wannan bidiyon. Misalin kana so ka ga iya comment ɗin da aka yi wa wannan bidiyon, shine za ga a nan ƙasa za ga wata alamar comment, kana taɓa za ga waɗannan comment ɗin sun sauka a nan ƙasa.
Bayan nan kuma jerin bidiyoyin da suke danganci wannan YouTube channel ɗin za ka shi a nan tsakiya, sai ka taɓa a ƙasa, za ga duka waɗansu bidiyoyi da suka danganci wannan YouTube channel ɗin. Bayan nan, misali in kana so ka yi downloading ɗin bidiyon zuwa wayar ka, za ga anan za ga wata alamar download ɗin, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, zai tambaye ka kan cewa idan kana so ka canja ma wannan bidiyon suna, to anan za ka iya taɓa ka canja wannan bidiyon ko ka canza masa suna. Idan kana so ka yi downloading ɗin shi, anan za ka iya saita iya adadin da kake so ka yi download. Idan kuma audio kake so ka mai da shi, za ga wani lokacin idan an yi waƙa a cikin YouTube channel kana so ta sauka ma a matsayin audio ba tare da ka kalli bidiyo ba, za ka taɓa wannan audio ɗin. Idan kuma bidiyon ne, za ka iya bar shi haka. Bayan nan kawai sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK ɗin nan, already kawai zai baka dama akan cewa ka yi downloading ɗin wannan bidiyon zuwa wayarka. Duk lokacin da ka zaɓi wata folder ko kuma wani yanayi da kake so ka yi downloading, kamar da kuke gani, za ka zaɓi folder da kake so ka download. Bayan nan sai ka taɓa select ɗin nan. Bayan ka taɓa select, shikenan, wannan bidiyon za ka yana downloading a nan sama. To wannan application ɗin zai taimaka ma ka yi downloading ɗin kowane kalar bidiyo. Bayan nan kuma ka iya sauraron wannan bidiyon a background ɗinka. Misali, ga wani lokacin kana sauraron bidiyo, kana kallon bidiyo, kana so da zarar ka fita daga cikin YouTube za ga wannan bidiyon ya daina yi ko da waƙa. To ita wannan application zai taimaka ma ka danna background nan, kana dannawa shine wannan bidiyon, ko da ka fita haka zaka na jin ana yin wannan maganar kuma ana yin wannan waƙar. Wannan shine ake wannan application.
Application na biyu shine zai baka dama ka gano dukkan wanda ya connecting ɗin wireless ɗinka. Bayan nan kuma zai baka dama ka cire ko in ce ka disconnecting duk wanda ya connecting wannan wireless ɗin naka. Abin da kawai zaka buɗe application ɗin bayan ka ɗauko sa kenan, zaka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kawai application ɗin a haka ya riga ya buɗe. To anan zai nuna dukkan wanda ya connecting ɗin wireless. Abin da yasa anan ya nuna min empty saboda babu wanda ya connecting, ko kuma in ce ban ma kunna data wayata. Hasali ma, ko in ce asali ma, na yi connecting wireless ne da zuwa iPhone ɗina, ko in ce wireless na, shi yasa ana yin nuna min empty. Amma in dai na riga na kunna data ta, sannan kuma na kunna wireless, ina so na connecting ɗin wata wireless ɗin, misali wani computer ko wata waya, kuma zan ga dukkan wanda ya connecting wannan wireless ɗin, sannan zan iya disconnect ɗinta ana cire shi baki ɗaya. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallaki wannan application a cikin wayar mu.
Waɗannan application guda biyu suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun yi amfani da su, sannan mun share bidiyon ga dukkanin abokananmu, domin akwai waɗanda suke buƙatar irin waɗannan hanyoyin. Saboda haka kada ku manta ta mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na.